Mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kano a Yau, kuma shirin Barka da Rana. Shi ne ka zo muku daga tagwayen tashoshinmu na Rahma Radio da kuma Rahma Talabijin, shirin da bisa al'ada yakan tattauna batutuwa daban-daban wanda su shafi rayuwar al'umma a dukkan matakai, kuma shirin yakan karɓi bakuncin al'ummomi da suke da alaka da batutuwa daban-daban wanda muka gayyace su domin tattauna da su akan al'amarin da ƙasa da ke ciki, musamman bakin da suke fashin baki akan al'amura daban-daban, kama daga mataki na jihohi, mataki na tarayya, har ma da duniya baki ɗaya. To, cikin shirin namu na yau, cikin da Allah, mun samu bakuncin ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da suke wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma ƙwararre a kan fannin da ya shafi magunguna, da kuma mai fashin baki ne kan al'amura daban-daban, wanda kuma yau ɗin shirin namu zai fashin baki ne kan wasu batutuwa, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma musamman a yanki na Arewa. Muna farin cikin gabatar da Alhaji Mahadi Shehu, wanda shine shugaban rukunin kamfanoni na Dialogue da ke garin Kaduna. Alhaji Mahadi, mune maka barka da zuwa wannan tasha tamu ta talabijin ta Rahama da kuma tashar rediyo ta Rahama a nan cikin Kanon Dabo, da fata an zo lafiya.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a batun da za mu tafi kai tsaye, batutuwa ne, masu kallon mu da sauraro, da suka shafi wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda tun bayan da aka dawo tsari na mulkin demokuraɗiyya shekarar 1999, an ga gwamnatoci da dama da suka gudanar da ayyukansu daban-daban. An samu shugabanci na shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, bayansa akwai marigayi Malam Umar Musa Yar'adua, sai kuma Dr. Goodluck Ebele Jonathan, da kuma shugaban ƙasa mai ci yanzu, Malam Muhammad Buhari. Dukkan waɗannan shugabanni kowa ya zo da irin nasa tsare-tsaren da yake so ya ga ya cimma domin dai al'ummar ƙasa su samu ci gaba a fannoni daban-daban, kama daga batun ilimi, lafiya, tattalin arziki, zamantakewa da kuma tsaro, wanda kowace gwamnati ta zo da irin nata tsare-tsaren, kuma al'ummar ƙasa sun gani kuma sun ji irin abin da ya faru a dukkan ɓangarorin da su waɗannan shugabanni suka tsara. To, yau cinye da Allah za mu kalli wasu daga cikin irin waɗannan ayyuka da shugabanni sukan tsara, musamman a wannan lokaci da ake wannan shugabanci na shi Muhammad Buhari. Za mu ga irin nasarorin da aka samu da kuma irin matsalolin da aka samu, tare kuma da haska su shugabannin hanyoyin da ya kamata a ce sun bi domin dai su warware matsalolin da suka iya fuskanta a cikin tsarin nasu. Alhaji Mahadi, za mu fara da batun ya ka kalli misali yadda ƙasa take gudanar da al'amura a yanzu, musamman ta fannin ilimi, lafiya, tattalin arziki da sauran abubuwa makamantan haka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ai abin sauƙi gare shi. Shi mai kallo iyaka kawai a haskaka mashi, ya makansa kiyamar leli, ya ɗora abin da ya gani a kan sikeli, ya ga nauyin shi, ya ga rashin nauyinsa. A ƙarƙashin tsari na demokradiyya, musamman sashe na biyu na tsarin mulkin da yake ci yanzu, ai sashen nan ya yi bayanin shi ita gwamnati in ta zo menene aikinta. Don sai mutum ya san aikinsa za ka iya kama shi da laifin yayi ko bai yi ba. Wannan sashen cewa ya ita gwamnati, ko ta tarayya ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma, amfaninta kawai shi ne wannan: ta kare rayuwar mutane, ta kare dukiyarsu, ta kare mutuncinsu. Duk gwamnatin duniya da ka ɗauka, aikinta kenan: ta kare rayuwa, ta kare dukiya, ta kare mutunci, ta kuma kare 'yancin ɗan adam. Saboda ka ku masu kallon mu, ku yi makan ku ƙiyamar leli. Akwai gwamnati a tarayya, akwai a jihohi, akwai a ƙananan hukumomi. An kare rayuwar mutane? Kashe-kashe ne suka yawa ko raye ne suka yawa? An kare mutuncin mutane? An kare dukiyoyinsu? An kare 'yancinsu? Ku ne za ku ɗauki abin da ke gwamnati yanzu, ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma ko ta tarayya, ku ɗora akan sikelin wani abubuwan guda huɗu. Daga ƙarshe Sai ku yi makan kiyamar lele. Duk dai mai hankali ya san me ƙasar nan take cikin yanzu. Kai ko mara hankali da ya saba cin abinci a dustbin ya san babu sauran abinci a dustbin.
Ba a samu?
Ba a samu. Wace bola za ka je ka samu abinci yanzu? Sai dai ka yar kala. Ko a bola ko bera ka tambaya, maguna sun saba su je su yi ma bola ƙawanya da yamma ko da daddare. Inda maguna suna magana ko beraye suna magana, su ma za su baka ansa, su ce maka lalle abubuwan da ku saba gani na kwanciyar hankali da abinci da ni'ima, wallahi babu su. Mu kan mu farautar mu ake, bera bai gaya maka farautar shi ake fiye da da. Wa ke farautar shi? Mutum. Me yasa mutum ke farautar shi? Abinci ke nema. Saboda haka masu kallo, na baku da yawo.
To, sai alƙalanci da kansu.
Na?
Sai alƙalanci da
Sai alƙalanci da kansu.
To, bari mu shiga cikin wannan batu. Misali, ka faɗi wannan abubuwa guda huɗu wanda su ne kamata a ce duk gwamnati ta kiyaye wa al'ummarta. Ya za ka kwatanta misali kare rayuka ɗin da dukiya da mutunci in ka kwatanta da sauran ƙasashen duniya da suke wanda muka aro tsarin demokuraɗiyya a wajensu, a kwatanta da ita Najeriya tamu?
Idan ka sake ka kashe ɗan Amerika yanzu ɗaya, billahi lazi la ilaha illa, sai duniya ta sani gaba ɗaya. Amma nan sai a farka a Najeriya yau a kashe mutum 70, gobe a kashe mutum 100. Ni yanzu a jiha ta ma Katsina har an daina ƙirga.
Wanda ake kashewa?
Wanda ake kashewa. Duk wanda ya gaya ma zai iya baka ƙididdiga adadin wa mutum ana aka kashe a Katsina daga shekara 4 zuwa yanzu, ƙarya yake yi, sai dai a kintaya. Yau a saci mutum 15, gobe a saci 17, jibi a kashe mutum 30, gata a kashe mutum 40. Kai in ka tambaya ka ce ka ɗora wannan abin a kan tsarin mulki, kai ka san cewa wannan jarabawa ta farko ta kare rayukan mutane babu ita a garin Katsina. In kai magana kare dukiyarsu, ba a kashe mutum, a kashe mutum, a ƙona dukiyarsa, a sace shanunsa, a sace awakinsa, a sace dabbobinsa baki ɗaya. Sannan a zo a sace shi, ko a saci matar shi, ko a saci 'ya'yan shi. Mutumin da bai da komai sai a sace a ce ya kawo miliyan 50 a Katsina. Saboda ka 'yan uwa gaba ɗaya mutane sun sai da gonakinsu, sun sai da awakinsu, sun sai da shanunsu, sun sai da kayan hatsinsu, sun biya diyyar masu sata mutane. Kaga nan ba a kare rai ba, ba a kare dukiya ba, ba a kare mutunci ba. Idan ka je ka ji labari wajen mata da ake mafaɗi a gaban 'ya'yansu, a gaban mazansu, a gaban ƙannansu, a gaban maƙwabtansu, akwai rashin mutuncin da ya wuce wannan, cin mutuncin da ya wuce wannan? To an ci mutunci, an kashe mutane, an talauta su, an ci mutuncinsu. Maganan ma 'yancin ɗan adam babu shi, musamman ƙauyukan ƙananan hukumomi guda takwas na Katsina. Ba 'yancin ɗan adam, sai tsananin yunwa, sai talauci, sai fatara. An talauta mutane ƙiriƙiri, ana ji ana gani. Wannan ita ce kuma demokradiyya, ko kuma ita ce gwamnatin da ta zo tana ikirarin za ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, za ta yi riko da amana da adalci, za ta kare dukiyar mutane da mutuncinsu. Sai dai a canza mu wa'annan abin ma'ana a Katsina. Amma a yanzu ka gaba ɗaya abin da ya sa gwamnati ke zuwa babu shi gaba ɗaya. Purpose ɗin gwamnati babu shi.
A Katsina kenan?
A Katsina, don ita ce jihata. Jihohi da yawa kowa na da matsalarsa. Inda za ka ɗauko 'yan jihohi daban-daban, kowa zai gaya ma matsalar jihohinsa, jiharsa, kowa zai gaya maka.
To, bari za mu shiga Katsinan sosai. Abin da mu so mu je shine wannan matsala ta rashin tsaro. A da gwamnatocin baya an samu ƙalubale musamman a yankin arewa maso gabas, jihohin su Yobe da sauransu. Yanzu abin ya canja ya dawo ɓangaren ku na arewa maso yamma, jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara. Kuma abin ya canja da a zo a farwa mutum kamar da ka faɗa, a kwashe dukiyarsa, a kashe shi, a yi wa iyalinsa ta'annati a gabansa, sauran abubuwa makamantan wannan. Wannan abun ba fiye samun sa a kudancin ƙasar nan ba. Me yasa abin ya fi yawa a arewa?
Saboda an talauta mutane. Ita fa demokradiyya ba cewa kai ka zo ka zalunci mutane ba ne ko ka cice su ko ka sace masu dukiya. Da ka fa inda ka talauta mutane, bari in baka misali. An sace Bafulatani shanunsa, an sace mashi awaki da dabbobi gaba ɗaya, an sace shi, An sai da duk abin da ya rage musu, an biya diya. Sai Bafulatani nan sai ya ga wani wanda suka tashi da shi a nan ƙaramar hukuma, ya san shi, bai bakin kowa, bai bakin komi. Sai aka farka, sai ya ga mutumin nan ya shiga siyasa, ko banga siyasa ko siyasa gaba ɗaya, ko an bashi matsayi. Sai ya ga ya dawo ƙauyensu, ya gina gidaje, ya zo da motoci, ya sayi shanu, ya sayi dabbobi. Ai baka iya hana shi hasada wannan mutumin. Inda yana da abin yi, hasada ba za ta shigo ciki ba.
Ba ruwansa da shi.
Ba ruwan shi da shi, amma an talauta shi. Ko kuma ya zo binni bai da komi, ya zo binni ya ga ma'aikacin gwamnati ɗaya yana da mota 10, musamman ɗan siyasa, yana da mota 10, yana da gidaje 10, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Zuciya ba ta da ƙashi, tsoka ne da ita, nan da nan ta kare. Wato babu sauran dangantaka, akwai disconnect, babu sauran dangantaka tsakanin masu jagorancin mutane da ake jagoranci. Masu jagorancin mutane sun shigo da riga ta amana da fuska irin ta Annabi Musa, amma zuciyarsu zuciya ce ta Fir'auna. Sun zo da zuciya irin zuciya wadda ta ga talauci take gudun talauci. Ka san shi wanda ya ga talauci, in ba an yi sa'a ba, idan ya zo ya samu dukiya, to zuciyar za ta game cewa kai ta tarawa ka guji talauci. Shi ko talauci ba a guji shi, because talauci ne na zuci. Babu talaka sai mai ta zuciya. To abin da ya faru, babu dangantaka yanzu kwata-kwata tsakanin waɗanda ke shugabanci da waɗanda ke shugabanci. Waɗanda ake shugabanta sun gane cewa cutarsa ake, zaluntarsu ake, ha'intarsu ake, an maida su almajirai a garuruwansu, a jihohinsu, a ƙasarsu. Shi yasa yanzu da wuya ka samu wani wanda ce maka shi yana son ya gina ƙasa. Don mutane uku ne duk duniya, in ka je akwai kalan mutane uku.
To, da wanne da
Na farko akwai wawaye, sunansu fools, amma ba irin tunaninka na wawaye ba. A girkance wawa shine wanda komi nashi ya tsaya a kansa, komi tunaninsa ya tsaya a kansa. Me zai samu? Ya za a in kare kaina? Ya za a in samu kaza? Ya za bai tunanin kowa sai kansa. Shi ake ce ma wawa. Sai kuma mai ƙabilanci. Shi wa mai ƙabilanci? Wanda duk tunaninsa ya taru ya tsaya kawai a yare na, garinmu, gidanmu, ‘yan uwana, mutanenmu. Shi ne mai ƙabilanci.
Masu kawai.
Shi idan jifa za ta wuce yaren shi da gidansa da gidansu da yan uwan shi, ta faɗa kan kowa.
Faɗa kan kowa.
In duk duniya za ta ƙone, in dai wannan ƙone ba ta shafe shi ba, to ba ruwansa. Shi ne wannan mai ƙabilanci. Amma ɗan ƙasa wanda zai iya gina ƙasa, wanda ake gina ƙasa da shi, shi ne wanda kullum tunaninsa, yaya za a yi in taimaka ma wance? Yaya za a yi in taimaka ma wani? Yaya za a in kare wani daga fitina ta talauci da yunwa da fatara da jahilci? Yaya za a in kare wani daga ƙasƙanci? Haka yake. Shi ne ɗan ƙasa. Shi bai tunanin kansa, kullum tunaninsa akan mutane yake, akan jinsi yake, akan al'umma yake. Ba ruwan shi da al'umman nan, ko tashi ce ko ba tashi bace ba, ko jinsin ce ne ko ba jinsin ba ne ba. Yana ganin an kashe mutane a America, ko musulmi ko kirista ko Yahuda, sai ci abin nan bai mai daɗi ba. Yana ganin wata ƙasa ta ci gaba, ta samu wani ci gaba na kimiyya, sai ya ji daɗi duk da ba ƙasa ce bace ba. Wannan shine ɗan ƙasa. To an farka yanzu, in ka ɗora 'yan siyasa ma masu yi mana jagoranci, masu riƙe da dukiyoyinmu, in ka ɗora su akan sikeli, wallahi da wuya ka ɗora su akan sikeli 'yan ƙasa masu gina mutane ba sa yi.
To.
Akasari sai dai ka ɗora su akan sikelin ɗin masu ƙabilancin tsiya da kuma fools. Shi yasa ƙasar mu ta ci gaba. Mun ka samu wanda suke masu kishin ƙasa, masu son gina ƙasa, kuma 'yan ƙasa na gaskiya.
To, laifin wane ne misali yanzu?
Laifin kowa da kowa ne. Ka ɗauko daga ƙasa, talakan nan da ake faɗa a kansa, shi gani yake a sama ne ake cuta, kuma shi ma macuci ne. Ka ba shi aiki ya ha'ince ka, ka aike shi ya cuce ka, ka sa shi aiki ya cuce ka, ya kasuwanci ya ha'inci, kuma ya Allah ya so yake Allah ya karɓa. A Allah na da sunna. Wanda Allah ya haramta ma abu babba, ya haramta shi a ƙarami. Allah ya hana shan giya, da wanda ya sha kwalba ɗaya Da wanda ya sha katin ɗaya, duk haramci suka yi. Saboda kai talaka, in dai kana son Allah an shi Allah ya saka, to kai ma ka riƙe Allah, ka daina cuta, ka daina ha'inci, ka daina zamba, ka daina sharri, ka daina ƙazafi, ka daina isar da maganganu wanda baka sani ba. In kai wannan kuma ka bi Allah, to in Allah da in kai Allah ya saka mai yankan wuka ne.
To, talaka.
Talaka kenan. Sai 'yan kasuwa.
To.
Ai akwai 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa yanzu ga abin da ya faru nan, ana samun wannan cutar ta COVID. Wallahi akwai abin da ake ɗaukar temperature na temperature nan.
Awan zafin.
Wallahi 6,000 yake, amma ana samun COVID, wa'anda ke da shi sai da ya kai 90,000.
Inna lillahi. 6,000 kuma?
Wallahi sai da ya koma 90,000. Daga 6,000 ba mai sayen shi. COVID na zowa, wa'anda ke da shi fa ba lokacin COVID suka saya ba.
Gaskiya ne.
Sun saya da daɗewa kafin COVID, amma saboda tsabar rashin tausayi da rashin imani aka ɗaga farashin kayayyaki, ba na kayan asibiti ba, da na komi da komi ya ɗaga. Saboda haka ɗan kasuwa kuma so yake wai kuɗi su yi albarka. Ba za su yi albarka ba. Kuɗi ne na jini, kuɗi ne wanda ka ƙwata hannun mutane, ka tsotsi jininsu kawai saboda son zuciya irin na ɗan kasuwa. Sai ka dawo gwamnati.
To, da uku kenan.
Ƙananan hukumomi, jihohi, tarayya. Idan ka diba rahoti na mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayya, Auditor General, idan ka diba 2016, 2017, 2018, 2019, wallahi duk ƙarfin halinka sai ka fashe da kuka.
Me yasa?
Sata da ake ta tashin hankali. Report ɗin na nan, ba wani abin ɓoye ba ne ba, yana nan. Satar da ake yi, kowace ma'aikatar gwamnati auditor ya ce wane ya saci kaza, kun ba ƙananan kuɗi ba, miliyan 30, miliyan 100, miliyan 200, miliyan 1000, dala 100, ba iyaka. In ka je jihohi haka abin yake. In ka te ƙananan hukumomi banda na Katsina, ƙananan hukumomi Katsina ba su da kuɗin za su sata, saboda kuɗin su ƙarƙaf gwamnatin jiha ta ƙwace. Abin da suke gani, Abin da suke gani kawai daga salary sai overhead.
kula musu da shi?
Overhead ɗin nan ma bai sai musu, bai ishe su a sai biro da takarda na aikin yau da kullum ba. Kuɗin su watan da ake da su.
Ba adana musu aka yi ba saboda
Ba wani adana ake sata kuɗin su ake yi, ƙwatar kuɗin su ake yi, hin ƙarfi ake nuna musu a jihar Katsina. In kun mutum bai taimai ba daɗi wannan maganan, billahi azam a kai ni kotu, mutum ya ji kunya. Ina da hujjoji manya-manya, bayyanannu, tabbatattu, wanda suka samo asali daga jihar, inda ake satar kuɗin local government, ake cutar da kuɗin local government, ake ha'inci da kuɗin local government da jihohi local government 34. Babu wani local government zai sata kuɗi a local government a Katsina, don bai da kuɗin zai sata, don bai gansu ba.
Ba ta hannunsa take kenan.
Ba ta da suke so ba. Suna nan a Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, nan ake watanda da kuɗi, nan ake sata kuɗi, nan ake zara kuɗi. Shi yasa idan ka je ƙananan hukumomi na Katsina yanzu, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun talauce, ba mai naira 100,000 tashi.
100,000 ƙaramar
Ka je ƙauyuka, za a ga inda talauci ke yawo da ƙafafuwansa in baka taɓa gani ba. Za a ga talauci muraran, ka sa kamara ka ɗauke shi. Idan ka san mutum shekara 3 da ya wuce yana zaune a ƙauyen Katsina, in ka gan shi bana sai ka yi tsammanin wani yaƙi aka yi na basasa tare da shi, ya shekara bai ci abinci ba.
To, talauci.
Talauci, saboda ba mai sauran jari, ba mai sauran kwanciyar hankali. Duk wanda ke jarin 100,000 bai iya kwana gidansa, don bai da garanti wannan 100,000 da ke hannunsa wani na santa, mai sata mutane na santa, bandits na santa. Ba su da kowa, ba su da komi, ba su da gata daga jiha. Kuɗin da aka ce a riƙa amfani da su ana kare dukiyarsu, an yi watan da kuɗin. Cikin shekara 5 da ya wuce, daga watan 6 na shekara 2015 zuwa watan 4 na shekara 2020, abin da aka ɓarnatar da sunan security biliyan 52. Ina nan akan magana ta. Wanda maganan nan ba ta yi mai daɗi ba, dan girman Allah ka kai ni kotu ko kuma ku kai ni kotu. In ba ku kai ni kotu ba, wallahi ban yafe ba.
Amma wannan batu, misali kamar kuɗin da ake ta fitarwa, Katsina tana fama da matsalar tsaro wanda ana ta kashe mutane. Baka ganin kuɗin ana amfani da su ne wajen wannan aiki?
Abin da ke faruwa shine ana ƙara kashe kuɗin tsaro, ana ƙara kashe mutane. Abin da mamaki, maimakon a ce ana ƙara kashe kuɗi, yawan mutanen da ake kashewa na raguwa. A'a, yawan mutanen na ƙaruwa ne dangane da yawan kuɗin da ake kashewa na security. An ƙi fitowa a yi mutane bayani. Kuma insha Allahu ni zan fito in yi bayani 'yan kwanaki masu zuwa. Na saki takarda aka ƙaryata. Na saki list ɗin wa'an dawa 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 aka ce an ba kuɗi. Wasu da yawa daga cikinsu an tsammanin wannan list ɗin kashe kuɗin ba za su gan shi ba wata rana. Aka riƙa amfani da kuɗin da sunayensu ana zara kuɗi. Wallahi da yawansu in ka diba kuɗin da aka sa an sa da sunayensu, wallahi ƙarya ne. Zalunci ne aka yi a cikin gidan gwamnati. Sakataren gwamnati ya fito ya ƙaryata. Billahi azim zan kunyata shi. Ina da abin da in na nuna ma duniya kwabo ba a sayansa.
An ware kuɗin kuma?
An ware kuɗi, kuɗi kama an kashe. Muna da hujja an kashe su. Mun san wa ya kashe su, mun san da aka fitar da su, mun san daga wani banki aka fitar da wannan kuɗaɗen. Lokaci zai zo insha Allah, in Allah ya ba mu dama, banda sauran gidajen talabijin da rediyo, hannun gidan sai na zo da takardun nan, ku sa kamara ku haska, kowa ya gani, ya ga sa hannun wane ne, ya ga nawa ne kuɗin, ya ga wa aka ba, ya ga wa ya fitar da wa'annan kuɗin. Kila a wannan ranan sai kowa ya shiru ya yi tsit. Wannan fa ne ta garin Katsina ba yau aka fara ta ba. Shekara ta 2018 wani bawan Allah ya kai ƙara EFCC, ya kai ƙara irin wannan zaluncin da ake da ha'incin da cuta da dukiyar mutane a Katsina. Me ya faru da wannan koken nashi? Allahu alam. Sannan na zo na kai nawa. Kwanakin baya shi sakataren gwamnati Eh, kafin nawa.
ya naka kenan kai ma?
Kwanakin baya sakataren gwamnatin Katsina ya je FRCN Katsina ya hannu da yawa. Sai aka samu wani bawan Allah sai ya kira shi, sai ya ce mashi, ranka yaɗe, kafin Mahadi ya kai ku ƙara EFCC, wani ya kai ku shekara ta 2018, ina aka kwana? Da kansa ya buɗe baki, Allah ya taɓa bakinsa, ya ce inda aka kwana shine an wanke mu, an bincika, ba a samu mu da laifin komai ba, magana ta wuce, an wanke mu. Na ji wannan hira da kaina. Ni kuma wani shekarar na shiga gidan rediyo da talabijin na ce mashi na ƙalubalance shi, EFCC da ICPC ba sa wanke mutane soso da sabulu a baka.
Sun je kotu.
Sai ya kawo takarda. In zai kawo man takarda daga EFCC da ICPC cewa mun bincike koken da aka kawo game da sakataren gwamnatin Katsina da gwamnan Katsina da wasu jami'an jihar Katsina, mun bincika mun gano babu gaskiya a cikin wannan koke, saboda haka mun wanke su. Na ce mashi idan ya kawo man takardu guda biyu, ɗaya daga ICPC, ɗaya daga EFCC, kuma na tabbatar da ingancin su da gwamnatin cibiyoyin, zan ba shi miliyan 100 kyauta. Har yau bai ansa ba. Bayan kwana 10 na shiga gidan rediyo, wani aboki na ya ce mana, kai baka san wanda kake harkar shi babban mutum ba ne ba, miliyan 100 ce mashi kaɗan. Na ce to ma na maida miliyan 200. Har yanzu bai zo karɓa ba. Jiya na maida abun nan miliyan 300. Cewa in ya kawo takardun nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, zan mashi miliyan 300 cikin minti 5. Bai kawo ba har yanzu. Kuma na kalubalance shi dan girman Allah SSG, idan abin da nake faɗa game da Katsina, game da almundahana da watanda da gwamnatin jihar Katsina ke yi da dukiyar talakawa, dukiyar ƙananan hukumomi, dukiyar da ake ansowa da wanda ake ci bashi, dan girman Allah ku kai ni kotu. In ba ku kai ni kotu ba, wallahi ban yahe ba, ba ku yi min adalci ba, kuma ba ku yi mutanen Katsina adalci ba su gane wane ne ke da gaskiya, wane ne ke da ƙarya.
To cikin batunka, misali kamar jihar Katsina, an ji kwanaki ka fidda wasu kalmomi daban-daban, Mahadi ya bayyana kashi na ɗaya, na biyu, har kashi na kusan 10.
Yanzu an kai na 16.
Na 16.
Eh.
Akan batutuwa irin wannan.
Daban-daban.
To misali a ciki akwai, mun gani a jaridun ƙasar nan sun yawo cewa babban hafsan sojin ƙasar nan Yusuf Tukur Buratai ya ce ka cikin awanni 48 ko 84 ka fito da dalilanka na cewa an ba shi naira miliyan 250 lokacin da ya je buɗe sansani na kwantar da tarzoma. Ba mu ji ka da wani abu, me ake ci game da wannan batu?
Kasa akwai lokacin da yin magana ma shiru ma ita ma magana ce. Inda ya saurari hira ta da ne da 'yan jarida da ta Hausa, shi Buratai, Da kuma lauyan shi na jin Turanci sosai, don na fahimci kamar lauyan shi bai jin Turanci sosai.
shi
Da lauyan shi na jin Turanci sosai, ko kuma da bai jin Turanci an fassara mashi kalamai na taro da 'yan jarida inda ne maganarsa, da ni kamata ya gode mani ma. Kamata ya wanko kafa da kansa ya zo ya ce mani, "Mahadi, na gode, ka tona asirin an yi amfani da suna an fitar da kuɗi." Ba inda na ce mashi ya anshi kuɗi. Kalaman nan suna nan kuma ina na a kansu. Amma in yana ganin wa'annan kalaman sun yi daidai da takardar da lauyansa ya rubuta da press conference da yi, sai mun haɗu kotu.
Akan haka?
Akan haka. In dai yana akan maganarsa, to sai mu haɗu kotu.
Amma me kace?
Ai shi cin zarafi, ni abin na faɗa cewa ne ga sunan shugaban hafsan hafsoshin Najeriya Buratai a cikin list ɗin wa'anda aka yi ƙaryar an cire miliyan 250 an bashi radda ya zo buɗe ofis ɗin bataliya 35 a Katsina. Sai na ƙara da cewa Burtan da na sani wanda ake labarinsa, wallahi ya fi ƙarfin naira miliyan 250. Kuma bajet ɗin shi idan ka haɗa da bajet ɗin Katsina, wasan yara ne. Na kuma ce musu wanda zai zo jihar ka ya da jirgin sama, kai da baka da jirgin sama, kai da gani ka san kun sha bamban tsakaninku. Ni abin da faɗa kenan. Amma idan fassarar da aka bashi ita ce fassarar na ce ya anshi kuɗi, to billahi lazi la ilaha illa ya kai ni kotu, ina jiransa.
Kana na akan baka?
Ina nan akan bakana. Abin da faɗa yana on tape, bai goguwa. Sannan yan kwamishinoni da ke cewa za su kai ni ƙara, dan girman Allah in ba ku kai ni ƙara ban yafe ba wallahi.
Ta me faru za a kai?
Su ma sun ce an bata musu suna. Ina Ina jiran su.
Ka faɗe su ne?
A su ma dai inda suna da mai ba su shawara mai kyau, wanda ke ba su shawara da ya sa abin da yake. Su da suke tunanin zuwa kotu, da suna da tarihi, da sun sa abin da suke yi, da sun yi gum, sun yi shiru. Zuwa kotu a wurinsu tonan silili ne, tonan asiri ne, kuma za a yi shi a bainar jama'a. Amma dan Allah, dan girman Allah, dan san Allah, ku kai ni kotu kafin sallah ya zama shi ne goron sallah ta daga wurinku. Ina fatan za ku ɗauki wannan ƙalubale.
To Alhaji Mahadi, bari mu ƙara kallon batun Katsina ɗin tunda ka shigo cikin ta kai tsaye. Ana ta fama da matsalar tsaron nan, kuma ƙungiyoyi da dama sun yi zanga-zanga a jihar Katsina, musamman akwai zanga-zangar da shi Sharif Nastura ya jagoranta, wanda ƙarshe ma ta kai shi da an kama shi an tsare shi. Amma ya zo nan tasha ta mun yi hira, kuma ya bayyana wasu lokuta da ya ware misali ga shi shugaban ƙasa ne ya ɗauki mataki a kawo ƙarshen wannan abu. Baya ga shi, majalisun ƙasa suna ta kiraye-kiraye na a canja wannan shugabannin tsaro da za a samu sauƙi wani al'amari. Kana ganin sauya su ɗin shine zai kawo sauƙi?
Ni inda ni ne su, wallahi ba sai mun jira an canza mu ba. Kun zo kun taka rawa, kun yi naku, an daina ganin matsayinku na masu wa'anda za su iya ceton mutane. Ana ci ku da kalamai daban-daban daban-daban. 'Yan majalisa sun jefe ku, samari sun jefe ku da ma'anawan ganin, 'yan mata sun jefe ku da kalamai, 'yan jarida sun jefe ku. Kayan nan ba kayan gado ba ne ba, kujerun nan ba kujerun gado ba ne ba. Ku tafi, wasu su zo su ci gaba da ku tsaya. Amma ku ƙeƙashe, ku jajirce, ku matsa, ku yi zaman darshe, kuna nan kun ki tafiya, sai mutane su ba ku ma'ana cewa lalle akwai abin da kuke samu a wurin nan wanda ba ku son ku bari. Ba ku hana mutane irin wannan tunanin. Saboda haka wallahi kamata ya tuntuni sun tafi.
Su haƙura.
Su haƙura. Ai ba kan gado ba ne ba, ba kayan gidansu ba ne Su ba wasu su gwada.
ba. Ba wasu su gwada.
Su ma ba wasu aka cire aka ba su ba. Su fa sun shekara 6 kenan kan wannan mulki. Tun ana ganin ana ƙoƙari, ana ƙoƙari, tun ana maganan Yobe da Borno, har abubuwa sun kai wasu daban-daban. Ƙarƙashin idanun suna ji suna gani. Ba kun babu kuɗi ba, a'a, ba ba makaima ba, a'a.
Duk akwai su.
Duk akwai su. Ana ba su kuɗi, ana ba su makamai. In ba a sayo ne, su suka ji suka jiwo. In ba amfani da kuɗi ne, su suka ji suka jiwo.
Amma gwamnati dai ta fi da kenan tana ba da kuɗi.
Tana ba da kuɗi, ana ba da kuɗi, ana ba da kuɗi, ba dubu ba dubbai ba, ba miliyoyi ba, ba biliyoyi ba, trillions aka kashe cikin waɗannan shekarun na tsaro.
A ƙasar nan.
A ƙasar nan. Saboda ba dalilin a ce wai wai rashin kuɗi ya sa ake samun taɓarɓarewar tsaro. A'a, ka dai je da aka yi.
Kilan Allah ya taimake mu suka sauka, aka haska, aka bincika, aka bata, za a gano yadda aka yi, ko ana kashe kuɗin ko ba a kashe su.
To wannan ko shine ya sanya su sojoji, tunda ana tabbatin cewa alƙalamin sojin da suke barin aiki suna ta ƙaruwa, wasu suna kuka akan cewa kuɗin da ake ba su ma ba su da yawa. Ban sani ba kun samu wannan abu?
Ga su nan ko ina, ba sirri ba ne ba. Wato da yawa in ka ga mutum, duk wanda ya shiga soja, wallahi kamar allura aka masa, yana son aikin sojan nan, yana so. Amma ga duk yadda soja yake son aikin soja, da kanshi ya je ya yada bindiga, ya ajiye uniform, ya ce ya haƙura. Ai akwai dalili. Ka san da yawa mutane sukan tambaye kansu, in misali in ka tambayi, in lauya zai magana, shi kullum tunanin lauya shine an yi adalci, an yi balancing, an ba kowa 'yancinsa. Ka gane? Shi kuma ɗan siyasa kullum tambayar da yake makansa, abin nan da zai yi zai karɓa a wajen mutane, ko da zai cutar da mutane ne, shi zai cutar ne zai karɓa a wajen mutane.
Dai zai karɓi shi kenan.
Ma'aikacin banki kullum tunanin da yake, zan samu riba. Ka gane? Shi kuma matsoraci kullum abin da ke tambaya, am I safe?
Na da kariya.
Eh, ina da kariya.
Tsare nake.
Na samu kariya. To wanda ke da daidai da ƙwarar zarra na ruhi, na conscience, wanda ya sa abin da yake tambayar da yake, shin abin nan in zan yi daidai ne? Da ya ba kansa ansa cewa daidai ne, to kowane ne abin zai shafa ba ruwansa. In kaga soja ya bar aikin soja, ya yada, ya gudu, ya ce na haƙura, kuma ba lokacin shi yayi ba, conscience ɗin shi, zuciyar shi na gaya mai cewa tunda baka iya kare mutanen nan, tunda makamanka ba su kai ƙarfin makaman wanda kake yaƙi ba, tunda ba a baka hakkinka, rashin baka hakkinka nan ya sa ka zama ka janye Hannunka, to abin da ya dace ka bar aikin nan.
hannunka.
Wannan shine dalili. Ba dan suna so wallahi suke bari ba. Masu barin nan wallahi ku neme su, ku tambaye su, za su ga muku cewa wallahi suna son aikin sojan na a zukatansu. Suna so.
Halin da su samu kansu ne yasa suke bari.
Eh, hali ne, rayuwa ce ta kawo haka.
Masu kallon mu, ana tare da shirin Kano a Yau kuma Barka da Rana kai tsaye daga nan gidan talabijin da gidan rediyo na Rahama, wanda muke tattaunawa da Alhaji Mahadi Shehu, ɗaya daga cikin masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, kuma ɗan asalin jihar Katsina, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke garin Kaduna, wanda yake tattauna ko muke tattauna batutuwa daban-daban da shi akan halin da ƙasa da ke ciki, musamman al'amarin da ya shafi harkar tsaro da ma irin ƙalubalen da jihar Katsina ke fuskanta, yadda ake da samun alƙalin waɗanda suke rasa rayukansu sakamakon ayyuka na ɓata gari wanda suke garkuwa da mutane da kuma kashe su tare da kwashe musu dukiyoyinsu. Za mu je ga hutu na daga lokacin, insha Allah da zarar mun da za mu ɗora cin wannan tattaunawa, da fatan za a dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu, inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Duniya a tafin hannunku. Tashar Rahama Talabishin, farin cikin al'umma, na sanar da masu kallo cewa za ka iya samun ɗaukacin shirye-shiryenmu. Shiga YouTube channel, ka lalibi Rahama TV domin ka kalli dukkanin shirye-shiryenmu waɗanda muke gabatarwa. Sai ka yi subscribing domin kallon shirye-shiryen.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda kuma muna cikin wannan shiri namu na Kano a Yau kuma shirin Barka da Rana. Shirin da ya muke karɓar bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, wanda muke tattauna batutuwa da su shafi ƙasa da ma irin ƙalubalen da ƙasar nan take ciki da ma yankin mu na arewa, musamman batun da ya shafi harkokin ƙarancin tsaro da ake fuskanta a wurare daban-daban. Kuma mun shiga jihar Katsina, wanda dan asalin jihar ne, kuma ya tashi tsaye domin ganin cewa an bincika abubuwan da suke faruwa a jihar, Da za a samu cewa al'ummar da suka ba da ƙuri'u sun ci ribar dimokuraɗiyya da ake cewa roman dimokuraɗiyya. Alhaji Mahadi, bari mu dawo gare ka a karo na gaba. Wannan batutuwa da kake ta fitowa da su, misali a mataki na ƙasa da kuma ita jiha ta Katsina, me zai hana misali a samu zama da su jagororin wannan jiha ko kuma jagororin ƙasa, a faɗa musu irin abubuwan da aka hango ta yadda za su gyara? Ban sani ba ko an yunƙurin haka.
To ai shekara ta 2015 kowa ya san ni rawar da na taka wajen ganin cewa PDP ba ta kafa gwamnati a Katsina ba again bayan Shema ya tafi. Na ba da dukiya, na ba da ilimi, na ba da lokacina, na amfani da kwakwalwata da kuma mutane da na sani a ga cewa APC ta kafa gwamnati a jihar Katsina. Ta zo ta kafa, kwana 100 da hawa mulki aka gayyace ni Katsina in je in ba da lacca ta kowane take da nake so. Wa'anda suka je laccan nan suna gani na yanzu. Na ba laccan nan take, Katsinawa za su yi ma gwamnan Masari, za su yanke masa hukunci ko yana da rai ko bai da rai. Katsina people will judge Governor Masari dead or alive. Paper ce mai peji 32, sai na karanta ta har ƙarshe. Kuma a cikin na gaya mai cewa alƙawuran da ya a lokacin zaɓe suna nan a kafafen watsa labarai, suna nan a hannun mutane. Nemi alwashin cewa daga ran da na ga ya fara talallabiya ta cin amana, ni zan fara yaƙarsa. Yau shekara 5. Wasu na tambaya me yasa sai yanzu? Inda na fito na fara magana da sai a ce Mahadi bai da haƙuri, gwamnatin nan ma bata zauna da gininta ba, ya adadabe ta. A'a, an ba da lokaci, tsawon lokaci, shekara 5. Ko yaro ka haifa gudu yake yanzu, ba da rihe yake yi ba. Saboda ka babu wata hujja ta abubuwan da ke faruwa a garin Katsina yanzu. Abubuwan da ke faruwa, wallahi rashin kunya ta kai ƙarshe. Bari in baka misalai kamar guda huɗu ko biyar tunda akwai lokaci. Yanzu misali, ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomi, an san babu abin da ya haɗa su da biyan scholarship na 'yan university ko polytechnic ko college of education a tsarin mulki, a tsarin doka, a tsarin hankali. Su abin da aka bi masu kawai ilimi ina primary school. Yau sai ga voucher, sai ga bank statement, sai ga takardu daban-daban masu tuna cewa an ɗebo kuɗi kwana-kwanan nan, kwana-kwanan nan, tsakanin shekara ta 2019 zuwa 2020, an ɗebi kuɗaɗe fiye da miliyan 278 daga kuɗin ƙananan hukumomi. Me aka ci za a yi da su? Wai za an ba 'yan makaranta na jihar Katsina scholarship ta 2019-2020 session. Akwai zaluncin da ya wuce wannan? Ko kuma cikin wannan 'yan shekarun guda biyu aka ɗebi miliyoyin kuɗi, wai aka ce an ba Kasaroma. Daga ina? Daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi. Me za a yi? Wai za a gina hanyoyi a cikin garin Katsina, kuma za a gyara wanda suka lalace. Ina ne aka samu hurumin ka ɗabi kuɗin local government don rashin imani ka ce za ka gina hanyoyi cikin garin Katsina? Wato ƙauyawa ba san daɗin hanya ba, su ta mutuwa. Su mutanen garin Katsina su suka daɗin hanyoyi.
Kamar ana wannan
Akwai ƙauyen da akwai, wallahi ƙauyen, asalin ƙauyen speaker na Katsina yanzu a Daura ne, wallahi ƙauyen shi bai zuwa da hanya, ba hanya a wurin nan. Duk wanda aka yi ma alƙawarin hanya ba a yi masu ba. In ka ɗauki kuɗin suka je kai hanyoyi, kamar ka rena mutane wayo ne. Ƙauyen ba ƙauyen bai buƙata hanya a Katsina, babu shi wallahi. Idan ka ɗauko mace mara lafiya ko mai ciki, in ka rashin sa'a saboda rashin kyan hanya sai ta mutu kafin a zo asibiti. Amma irin wannan halin da ake ɗauka kuɗin su a je a kai, ko kuma a farka kawai a bugu guda a wata ɗaya, a lokaci ɗaya, kawai a ɗauki kuɗin local government gaba ɗaya kowace a tara miliyan 18. Me za a yi da su? Wai an ba kwamishinan ƙananan hukumomi kuɗi na zai je ya towa, zai je ya zagaye local government. Ina budget ɗin shi? Ina budget ɗin Ministry for Local Government na towa Da aka kware ma'aikatarsa suna na wurin.
da aka ware ma'aikatar?
Wannan zalunci ne, wannan cuta ce, wannan sata ce. Ko kuma a jera shekara da shekaru ana ɗiba 250,000 kowane wata daga kowace ƙaramar hukuma cikin wata kusan 20, An cire kuɗin nan, me za a yi da su? Wai an ba wata ma'aikata ruwasa. Me za ta ba su? Wai saboda samar da ruwan sha. A ga man ƙauye ɗaya mai ruwan sha. Babu wani dam da aka fara gyaran shi aka gama yanzu. Kuma ina bajet ɗin samar da ruwa a ƙananan hukumomi wanda ke ma'aikatar ba da ruwa? Shi ina bajet ɗin yake? Ko kuma kafin gwamna Sheme ya sauka, sai da ya sayi motoci 301, 301, da tifa, da loader, da gireda, da mota kwashe shara, da mota kwashe bayan gida, motoci daban-daban. Kowace lokacin sai ya sai guda 301 in ka tara gaba ɗayansu. Wannan gwamnatin na zowa, na farko dai aka kwashe motocin nan gaba ɗaya, aka kawo su ma'aikatar gwamnati aka ajiye. Da hayaniya ta hayaniya aka gama, aka daina ganin motocin nan. Sai aka fito aka ce mutane wai an ba da su haya don su riƙa kawo kuɗin shiga, kada in sun lalace a rasa da za a ƙara sayan wasu.
Ina aikin da aka tanada saboda
Billahi la ilaha illa huwa, har yau ba a taɓa ce mutane ga ko kobo da aka samu wajen wannan hayar ba. Wai duk wannan zaluncin bai isa ba, sai aka koma local government, kowane wata sai a cire kuɗi miliyan 588. Menene amfanin su? Wai za a je neman motocin da suka ɓace. Kai da kace ka ba da lease, watan farko aka cire miliyan 20. Me amfanin su? Wai za a je neman bin ba'asin ina suke. Cirewa ta biyu miliyan 20, sai aka ce za a bi a je a gano lafiyar motocin na hannun inda suke.
An gano su kenan?
Na uku aka ƙara cire wasu kuɗi, aka ce su kuma annan kuɗi an cire su ne saboda a nemo motocin nan sun ɓace. In ka tara miliyan 93. Bayan wannan ma aka riƙa cire kuɗaɗe, za a riƙa tracking. To in dai motoci na da tracker, kana zaune za ka san inda mota take. Menene na asa kuɗin local government miliyan 93 da sunan waɗannan motocin waɗanda ba su da amfanin sisi ko ba a ƙananan hukumomin nan, kuma da kuɗin su aka saya? Malam, idan ka ci gaba da irin ƙirga abubuwan nan, banna irin wannan, billahi azim ta fi 100 tsakanin jiha ta Katsina da ƙananan hukumomi 30. Yau fa ka kira duk wani wanda ko kuma a ɗauki kuɗi fiye da miliyan 100 wai a ba ALGON, wai za ta je ta biya kuɗin annual fees na ALGON. Me ya haɗa local government da kuɗin annual dues na ALGON? Wannan fa gwamnatin ce yana hawa Talata 23 ga watan Septemba, wata 3 bayan hau gwamnati, gwamnan Masari ya rubuta majalisa takarda cewa na samo labari mai sahihanci cewa a asusun ajiya na ƙananan hukumomi da ke Union Bank Katsina, a asusun ajiya da ke ma'aikatar ƙananan hukumomi, Ministry for Local Government, wanda ke Union Bank, an cire kuɗi biliyan 7 da dubu 800 an saka a cikin account ɗin ALGON. Don Allah ku bincika. Majalisa ta sanya kwamiti, ina da report ɗin kwamitin, kuma kowa ya sa ma kwamitin na hannu banda report nan, banda mutum ɗaya kila bai lafiya. Wajen su 18 suka ba gwamnati labarin cewa lalle buƙatar sa an duba, lalle bincike an bincika, kuma lalle sun tabbatar da an ɗeba kuɗin nan an sace su, daga nan an kai su kuɗin, an kai su account ɗin ALGON. Har ma suka ƙara da cewa a cikin binciken mu ma mun gano cewa wata miliyan 866, kusan biliyan 1, ita ma ana neman ba'asi, ita ma ta ɓace daga wannan account. Amma abin mamaki, wa'annan 'yan majalisar ba su ce a mai da kuɗin nan ba, ba su ce a hukunta commissioner local government ba, ba su ce a hukunta permanent secretary ba, ba su ce a hukunta director finance ba, ba su ce a hukunta duk wanda ke da hannu a wajen tarfa kuɗin nan ba, ba su ce a bincike Union Bank ba. Kawai sai suka ce eh, muna tabbatar da cewa an saba dokoki na kuɗi, an saba dokoki na mulki, ba a yi daidai ba, amma sun muna ba da shawaran a rosa ƙananan hukumomi nan. Dama abin da gwamnati ke nema kenan, muhallin da zai rusa ƙananan hukumomi. Tun da ya rasa su har yau shekara 5 ya ƙi yin zaɓe.
Ba zaɓe.
Wa'annan kuɗi kuma muna nan muna jira mu ji ALGON sun mai da kuɗin nan. Ina yi rashin mai da wannan kuɗin ne da kuma rashin hukunta mutane da suka wani abin yasa ake ɗaukar kuɗi kuma ana ba ALGON. Yanzu mun ga kuɗin a cikin account ɗin ALGON.
Yanzu haka?
Na ga kuɗin a cikin account ɗin ALGON.
Na ga account ɗinsu, na san da aka sa kuɗin a cikin account ɗin Algon. In kuma ƙarya ne, don Allah ku kai ni kotu.
To Alhaji Mahadi, mun zo gangara kusan ma iya cewa a bari mu tafi ga ƙasa ɗin baki ɗaya. Irin wani abubuwa da kake ta faɗa na jihar Katsina misali, musamman akan batun tsaro da ake ta yi, a matsayinka na mai fashin baki, mai nazari kan al'amura na yau da kullum, ma'aje duk wancan abubuwa da aka yi misali, yanzu me ya kamata a ce an yi domin a kawo ƙarshen kisan mutane da ake a jihar Katsina?
Shi hakkin tsaro hakki ne na mutane huɗu. Kar ka manta, masu kawo barazanar tsaro a ƙasar nan mutane ne, ba dabbobi ba ne ba. Mutane ne, ba aljanu ba ne ba, ba rahane ba ne ba. Ana ganin su kuma cikin mutane suke zaune. Iyayen wasu ne, abokan wasu ne, ƙannan wasu ne, yayyan wasu ne, makwabtan wasu ne. Saboda ka duk wanda ke barazanar rayuwar 'yan Najeriya, wallahi an san su.
An san su.
An san su. In makwabcinka yana da mugun hali, wallahi ka sani. In ɗanka ko ƴarka ko babanka ko abokinka yana da mugun hali, ai an san su. Nan ne ake tantance su. To matuƙar fa mutane ba mu yarda cewa in namu yayi ba daidai ba mu miƙa shi a wajen hukuma, billahi azim zanna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai dila. Shi wannan al'amari na tsaro bai rataya akan gwamnati da kaɗai ba. Mutane akasari ma suke da wannan hakkin, su ne ake ban da su, su ne suke cuɗanya da mutane, su suka san miyagun mutane, addu'an san su. Saboda haka kai mai kallo na ko ke mai kallo na ko ku masu kallo na, rawar da za ku taka a matsayin ku na 'yan ƙasa masu kishi shine in kun ga mai laifi wanda ke barazana ga rayuwar al'umma ko ba rayuwar ku, ku yi sauri ku kai mu jami'an tsaro. Kun yi naku kun gama. In kuka yi wannan, ku kuma jami'an tsaro ko kuma ka mu jami'an tsaro mu koma sama, don jami'in tsaro ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake.
Tarayya, haka ne.
Gwamnatin tarayya kin sa kasafin kuɗi na tsaro, amma an farka misali quota ɗin har yanzu ba a bada quota ɗin last quarter na kuɗin security ba. In dai ba jiya aka bayar ba, har yanzu ba a bayar ba. Idan dai za a riƙa kawo cikas, ana kawo jinkiri wajen sakan ma jami'an tsaro kuɗin da an riga an ba da dama a ba da su a majalisun tarayya, to wannan shi kan shi yana kawo gudunmuwa babba wajen taɓarɓarewar tsaro. Sannan shi jami'in tsaro duk lokacin zai fita wajen aikin shi na tsaro, akwai abin da aka ce a basa.
Na allowance.
Wallahi saboda ladabi da biyayya sun san abin da ya kamata a ba su, ko 'yan sanda ko sojoji ko air force, sun san idan suna bakin daga ga abin da ya kamata a ba su. Amma suna ji suna gani a hana su abubuwan nan, abin da ya dace a ba su a ba su ba, su yi shiru. Ai yanzu ne a bai lalace. Da ka taɓa jin soja ya yi bore akan rashin biya? Amma sono aka yi bore cikin shekara 5 ba san iyaka ba. Wanda ma aka yi reporting kenan, wanda mutane suka sani, ba wanda ba a sani ba. To matuƙar za a riƙa samun jinkiri wajen sakin kuɗin da ya kamata a ba jami'an tsaro, a ba masu yaƙin nan, a ba masu faɗan nan da 'yan ta'adda, lalle lalle kada a tsammanin za a samu wani ci gaba a wajen harkar tsaro a ƙasar nan. Sannan sai su jami'an tsaron, kun ɗauki amana da dukiyar ƙasa ake makabu, ko da ana zalunta ku, ai ba ƙasa ba 'yan ƙasa ke zalunta ku ba, shugaban ku ne ke zalunta ku. In ma ana zalunta ku, shugabannin ku ke zalunta ku. Kun ɗauki amana za ku kare dukiyar mutane, amma yanzu ku ne ku anshi cin hanci. Ban taɓa ganin, ban taɓa tunanin za a samu soja zai miƙa hannu a miƙa mashi hanci akan titi ba, ba kunya, sai ƙasan nan, sai kwanan nan kaga soja na ansa cin hanci, kaga soja akan ɗan ƙaramin abu ya kashe mutum. Ɗan sanda kan ba ma maganan labarin ansa cin hanci. Kowa wanda yake harkar kare tsaron dukiyar mutane da ya samu dama, da rayukan mutane da ya samu dama, cin hanci, rashawa, zalunci, ƙwace. Wannan abin ke sa ko da za ku samu nasara sai Allah ya hana. Saboda ba yiwuwa kai zalunci, kai cuta, kai ha'inci, kuma ka tafi fagen daga Allah ya baka sa'a, Allah ba zai baka ba. Sannan sai ƙasashe masu maƙwabtaka da mu. In dai kana maƙwabtaka da gurɓatattar ƙasa wadda ba ta son ka, to ka shirya, wallahi za ka samu matsala ta tsaro, musamman akan bakin bodojinka. Ji taimakon da Nijar ke mana, ba renon Ingila ba ce ba.
Faransa.
Yanzu mutanen ka tambaya, mutanen Jibiya, kuna jina, mutanen Jibiya da waɗanda ke da boda da Nijar sun gwammace idan matsala ta taso su kira 'yan Zandar Sojojin Nijar.
Suka musu ɗauki?
Har sun ba su lambobin waya, kuma kuna ji da kuma gaskiya ne, sun ba su lambobin waya, maimakon su kira jami'an tsaron Najeriya sai su kira na Nijar. Akwai lalacewa da ta wuce wannan? To kuma duk ƙasar da aka ɗabbaka ta akan zalunci, don zalunci yanzu ya fi yawa a ƙasar nan. In karɓa zalunci, in karɓa abin da ake a ƙasar nan, kishi 80% zalunci ne ake. Zalunci ya yanka ko ina. A zalunci mai shi, a zalunci mara shi, a zalunci na gida, a zalunci na daji, a zalunci mace, a zalunci namiji, a zalunci ɗan boko, a zalunci malamin arabi, a zalunci na ƙauye, a zalunci na birni. Kowa ƙarƙashin zalunci, da mutum ya samu dama sai zalunci na kusa da shi ko na ƙasan shi. Duk ƙasar da ta ɗora zalunci ta maida shi shine amurin azimin, ƙasar nan duk dukiyarta sai ta kunyata, sai ta kaskanta, kuma wallahi tallahi sai ta ji kunya a idan duniya. Muna fatan shugabanni da 'yan ƙasa da jami'an tsaro, wallahi ku yi ma kan ku kiyamar lele, mu ma kan mu kiyamar lele. Akwai jiya fa, yau za ta wuce, kuma insha Allahu gobe na nan zuwa, ko mutum na so ko baya so. Kuma duk abin da ake da ya sata ce ake ta dukiya. Kaka da kakanni, iyaye da 'yan uwa da makwabta da abokai duk sun mutu. Ka taɓa ji ko kin taɓa jin wanda aka ɗauki dukiya aka tai da shi kabari aka kai sa? Ku je asibitoci, manyan-manyan masu dukiya da waɗanda suka saci dukiyar da waɗanda suka mutu halal suna kwanci asibiti. Inda za ka tambayi Alhaji ko malam ko mista ko dokta ko professor da ke kwanci asibiti, kuɗinka da ka ajiye a banki miliyan 1000 ɗin nan, likita ya ce idan ka ba da zai rubuta wani magani, nan da awa 1 za ka samu lafiya. Billahi azum badawa zai yi. Ashe dukiya da ba ta iya hana ka ciwo, ba ta iya hana ka mutuwa, ba ta iya hana ka tsufa, ita ce za ka ɗora makanka bala'i, ka ɗauke ta zama ka fitina ran lahira. A dai duba.
To, masu kallon mu, za mu ba wa shi Alhaji Mahadi dama ta minti 1 ya faɗi saƙonsa na ƙarshe, wanda kuma shine zai kawo ƙarshen shirin. Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona shine sunnar Allah har abada bai barin zalunci da wama. Sunnar Allah shine duk wanda aka zalunta aka cuce shi, ko ya sani ko bai sani ba, bai ma buƙatar ya addu'a. In yi addu'a daga shi sai Allah da za ta je. In ma bai yi ba, Allah ya isa masa. Shugabanni, kusan cewa Allah ya isa nan kuna ganin kamar wasa ce. Billahi azim Allah ya isa nan gaskiya ce, kuma za ta same ku a lokacin da ba ku tunani. A gyara, a farka, a faɗaka, a hankalta, a ji tsoron Allah.
To, masu mu, kimanin sa'a guda kenan muna tare da Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanoni na Dialogue da ke Kaduna, kuma ɗan kasuwa, sannan ƙwararre a kamfanin da ya shafi haɗa magunguna, wanda muka kasance da shi sa'a guda, wanda kuma ya fashin baki akan batun da ya shafi mataki na ƙasa tun daga tarayya zuwa jihohi da ma ƙananan hukumomi, da irin ƙalubalen da mahukunta suke jefa al'ummominsu a kai, musamman batun tsaro, wanda kuma daga cikin jihohin da suke fuskantar ƙalubale yanzu ita ce jihar Katsina, wadda kullum ake samun karuwar alƙaluman mutane da suke rasa rayukansu. Dukkan wanda ke Katsina yana fama da wannan matsala. Kuma a kwanakin baya mun tattauna da Nastura Sharif, wanda shi ma ya gudanar da zanga-zanga wanda ta kai ga kama shi da kuma halin da aka samu kai a ciki. To ƙalubale ne dai ga dukkanin shugabanni, kamar da shi Alhaji Mahadi ya faɗa, na yadda za a waiwaya kuma a duba talaka a ga me ya kamata a yi masa, domin da ya cika waɗancan muradu guda uku da ya sanya ake samar da dimokuraɗiyya: a kare masa rayukansa, ma dukiyarsa, mutuncinsa da kuma kare masa 'yancinsa na ɗan adam. Alhaji Mahadi, muna godiya da ka samu kashi kwanan tasha ta.
Masha Allah, thank you very much.
Allah mai da kai gida lafiya.
Mun gode. Madalla.
Kamar da duk wanda suka taimaka wajen samun nasarar wannan shiri da dukkan wanda suka sanya hannu har shirin ya zo gare ku, Nafiya nake cewa ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.